Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sansanin Matasa. Shirin Sansanin Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan maudu'ai daban-daban da suka shafi matasa, kama daga ɓangaren soyayya, sana'o'i da dai dukkan abin da ya shafi matasa. A wannan makon za mu yi magana ne akan ɓangaren sana'o'in, inda muka yi muku babban kamun wani matashi wanda yake sana'ar takalma. Kai tsaye bari mu shiga cikin shirin namu. To a madadin masu kallon mu ne maka barka da shigowa, za mu so mu ji sunanka.
Tam, sunana Adamu Lawan Adam.
To Adamu Lawan Adamu ne maka barka da shiga wannan shiri na Sansanin Matasa. Kamar yadda ne shimfiɗa a farko, wannan shiri da shiri ne da yake tattaunawa da matasa akan ɓangaren sana'o'i, soyayya da sauransu. To kai kana yin sana'a ta takalma. Da farko za mu so mu ji da ni da masu kallon mu, ya aka yi ka tsinci kanka a wannan sana'a ta yin takalma?
A gaskiya na tsinci kaina ne akan wannan sana'a ta takalmi.
Na.
Saboda kin san yanayi na rayuwa.
Haka ne.
To gaskiya dai ba wai son kaina ba ne ya sa na tusa kaina wannan sana'a ta takalmi. Wanda in dan ta son mahaifanmu ne, ko in ce mahaifina, abin da ya ƙudura a zuciyarsa shine mu yi karatu gaba ɗayanmu. Wanda daga ni mu biyar ne dai muka zo maza a 'ya'yan babanmu. To jin haka ya sa na ji kai a ce karatu gaba ɗayanmu ba wanda zai tashi yana sana'a. Kin san kowa da irin tunaninsa na yarinta. Wani za ka sa a ranka ina son zama kaza in na yi karatu, ina son in dinga kaza ko ƙere-ƙere, likita, menene something dai like. So amma ni gaskiya ba haka na sa a raina ba. Na wai mahaifinmu mu yi karatu. Ba haka na sa a raina ba. Kawai na sa a zuciyata ne cewar in ma zan yi karatun sai na iya sana'a, kuma ba ɗaya ba ba biyu ba. Kuma hakan ce ta faru. Na dawo daga makarantar Islamiyya ƙarfe 5:30. Ina cire kayan makaranta na kawai sai na ko in zan iya tunawa wandon ma ban cire ba. Kawai na zarga riga na tafi can ƙarshen waya. Ana sai da gawayi tun wajen ƙarfe 5:30 na gudu wajen gawayi. To gaskiya na tsoratar da 'yan gidanmu matuƙa, na tsoratar da su, kuma ni ma an tsoratar da ni. Saboda na gudu wajen gawayin ba ni na dawo sai wajen ƙarfe 1 na dare.
Subhanallahi.
Na dawo na yi baƙi ƙirin, na yi baƙi sosai. Na sha gawayi, to sai aka bani 1,000 A wajen gawayi.
A gurin gawayin. To.
Na to lokacin ƙarfe 1:30, na to ban fara ban ƙarasa gida ba na haɗu da abokina, kai wane Abba, na ce na'am. To a gidanku fa har gidan mai unguwa an je ana ta neman ka.
An zaci ka ɓata kenan.
Ana ta neman ka, ana ta neman ka.
Na.
To gaskiya ya bani tsoro saboda na san halin babanmu. Allah ne kaɗai ya san irin dukan da zan sha. Sai na ce masa kai ba zan ma shiga gida ba. Sai ya ce ai lallai sai mun je. Tunda neman ka ake ko ina. To ko gida ba mu ƙarasa ba muka yi kaciɓis da babanmu. Ita ma ta shawo kwana.
A wannan daren kenan.
A daren nan.
To neman ka ita ma ta
fito kenan. Kowa a unguwa an tafi gidan mai unguwa ne, gidan dagaci, aka yi ta nema na ba a ganni ba. Ina ba wanda ya san tunda lokacin ba wanda na gaya zan tafi. Na je na samo 1,000 ta a aljihuna.
To abin da nake so na tambaye ka a nan. Daga fara zuwa gurin gawayi ne 1,000 da ka samu ta kai ka ga har ka je gurin ka fara harkar koyon takalmi ko koya aka yi?
Shi ya kai ni da kansa. Saboda a lokacin da ya shigo da bulalar da na tsorata, gaskiya ba matuƙar firgita ne ba. Kawai sai na ga kuma shi ma ya ƙyalƙyale da dariya.
To.
Ran Juma'a hakan ta faru, Asabar. Sai ya kira wani ɗan uwansa nan ƙarshen waya. Akwai inda ake aikin takalma na sama. Ubangida na kenan. Na sama. Ya kira shi ya ce ya je ya masa magana idan bai gama ɗaukan yara a wajen ba yana da ɗansa. Guda ɗaya yana son ya kawo masa. To a lokacin gaskiya na ji daɗi matuƙa saboda dama ba wani son karatu nake ba.
Kai dai Allah bai haɗa jininka da makaranta ba.
Ba son karatu nake ba, amma a haka dai na ƙididdige na ƙididdige ina Hakan har na gama secondary school. To a lokacin da ya mai magana ya kai ni, aka kai ni wannan wajen, to kuma sai na nuna masa cewar zan ma yi karatun shi ma. To dan a kaiwar da ya mun bai sa cewar idan na je makaranta zan je wajen aiki ko kuma in na je wajen aiki zan iya dawowa in tafi makaranta ba. Kawai sun sa ni da zumma idan na je ba ma lallai in iya zuwa makaranta ba.
Makarantar ba.
To ni kuma sai na nuna ba haka ba. To sai da fara zuwa na can wajen aikin takalmi, nan ma wasa ya shiga ciki, sai in ce mai makaranta zan tafi. Ba wai ƙarya ne mai makaranta zan tafi, da gaske makarantar zan tafi.
To me dalili kai da kake son sana'a kuma an kai ka, ai abin nema ne ya samu. Kaga kai da makaranta kun yi bai bai kenan, to amma kuma me dalilin da yasa kai kake yin haka?
Ai baki san wani abu ba. A lokacin ni ai kawai ba harkar takalmin nake so ba.
To kai me kake so?
Kawai ina so ne in ga na iya abubuwa kawai wanda zuciyata take so.
Kai dai ka fi so a baka zaɓi ka zaɓi abin da kake so, tun da gashi ka kai kanka gurin gawayi, wannan kai kake so.
Sosai ma kuwa.
To shi kuma sai ga bari ya kai ka gurin abokinsa saboda hakan kamar zai fi.
Ba abokinsa ba. Abokinsa ya kirawo, yana da maƙoci mai aikin takalmi. To ni kuma sai na ga hakan gaskiya ba zai mun ba, tunda ni ba ni na ce a kai ni wajen aikin takalmi ba.
Shekarar ka nawa a wajen ka iya aiki?
Gaskiya ban yi shekara 1 ba ma.
Ka koya aikin?
Na koya aiki.
To yin da yake kana gani ne yasa ka koya ko kuwa zaunar da kai a wannan shekara ɗayan ka iya?
Za a zo wajen. To ina zuwa shi can ina wasa har ta kai ga irin wannan dai gwajin nan na abin nan ubannin gida.
A baka kayan aiki a ce
a bani kayan aiki a ce yi kaza. Ya ga nayi sai ya tambaye ni yaushe ka iya. Ka ganni nayi ne kawai sai na dariya. A bani kayan aiki yau wannan har ta kai ta kawo ma duk wanda ya zo wajen zai ce shi Abba ne zai masa aiki. Kuma shi ya san in yana aiki ba kalla nake ba. In ma naga aikin zai wahalar da ni zan ce masa kawai gida zan tafi makaranta, lokacin makaranta yayi zan tafi. To abin da ya bashi mamaki kenan. Kamar yadda na gaya miki kan cewar gaskiya idan aka yi abu, idan aka yi abu ko meye shi, in dai kaya a gabana na ɗauka ko menene shi. To nan da na ga ban yi gaskiya ban yi cikakken wata 5 ba a wajensa. Na iya aiki. Wanda duk takalmin a lokacin da aka kawo zai ɗauka ya bani ya ce yi kai za ka yi wannan, yi kai za ka yi wannan, duk wanda aka kawo Abba kai za ka ɗauka ka yi.
To wata 5 kai a gurinsa aka ɗauke ka aka buɗe maka shago ko kuwa ya yaye ka ne da ya ji dai dolen dole sai ka bar gurin ya yaye ka, ko ka dai da ka cika wannan wata 5 ɗin kawai kai dai ka daina zuwa aka buɗe maka naka?
Gaskiya bai yaye ni ba.
To amma bayan an buɗe maka shagonka, kwastomominka ne na can suka biyo ka ko kuwa wasu sababbi ka samu?
Gaskiya a lokacin kwastomomi na su wa'ancan da na yi aiki a Ɗorayi wa'annan daban. Tunda a lokacin ma waya ba lallai ka ɗauke ta da muhimmanci ba. Ba za ka taɓa tunanin in ka rabu da wane, wane zai biyo ka ba. In ka rabu da wannan, wannan zai biyo ka ba, duk da iya aikinka. Saboda a lokacin ma kamar yadda na gaya miki ba sana'a ɗaya na sa zuciyata na iya ba. A haka da kika gani ina da sana'a ɗai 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 ta kai 7.
To amma ta takalman ita tafi burin ƙasa, a kanta aka fi sanin ka.
Yawwa, ba a kanta bane ba, ita dai kawai dai na dai ɗan fi santa ne.
Da da kace ba ka santa yanzu kuma ka fi santa kenan.
Gaskiya na fi santa.
To amma lokacin daga lokacin zuwa yanzu, takalma mutum ne yake kawo maka ya ce ai min takalmin irin wannan ya kama, ko kuma koyi kake yi ka kasa? Za a siya ba za a siya ba kai dai baka sani ba, yi kake ka kasa ko kuwa?
A lokacin da ya gaskiya experience ne. Kinga ban yi taking time din da za a ce na san wa'annan abubuwan ba. Abin da kawai na san na iya haɗa takalmi. Za a rataye ko zai bani abu kaza na yi, to iya wa'annan ne na riƙe. Duk da dai sana'a tana da wani abu, experience ne. Idan na koya ma misali ɗinkin takalmi, ba zai yiwu na ce dole ɗinkin takalmi zan nuna ma yadda za ka tsaga ka shigar da lilo ya ɓata ya menene ba. Wannan experience ne naka. Ko mutum ya ce yi min abu kaza, ka ce mai ta za a yi a haka, zai nuna maka. Wani a hanya za ka tsinta, wani kuma a wajen sana'ar naka ne za a kawo maka ka ga yadda aka yi.
Wannan nau'ikan takalman da kake yi, na mata kake yi ko na maza, ko kana yin na mata kana yin na maza?
Gaskiya kowanne ina yi.
Wanne ka fi iyawa?
Ai dukansu ba wanda ban iya ba.
Kowanne in ka yi a gurinsa na mata ka koya ko na maza?
Kowanne, kowanne. Gaskiya na maza ne.
To na matan wa ya koya ma?
Tunda ni a lokacin, yawwa, ai na faɗa miki, na ce miki experience ne, kamar tsintar abin za ka yi.
Eh. Karambani ne da ya sa ka iya takalman mata kenan.
Yawwa, karambani ne gaskiya, karambani ne sosai.
Amma dole za ka ga ai akwai abin da mutum ya fi iyawa. Tunda kai dai na maza ka je ka koya, ka yi na maza yanzu kai na mata, wanne ne kai a kanka idan ka yi?
To gaskiya ni dai kowanne in na yi yana kyau.
Wanne to aka fi yaba, mutane ne suka fi yabawa?
Kai.
Idan suka zo suka ga na mata a rataye, na maza a rataye, ne suke cewa wane ka iya takalman maza fiye da na mata, ko kuwa wane ka iya takalman mata fiye da na maza, wanne mutane suka fi yabawa?
Eh, yawwa, to alhamdulillahi. Yanzu ba Allah ne ya haɗa ni da ke ba?
Haka.
Alhamdulillahi. Da kika biyo shagona, wanne kika ga ya burge ki?
Na. Ni dai na gaggansu, ni ba zan faɗa ba, ni kai na tambaya. Naka nake so na ji tunda ni na tambaye ka.
To gaskiya na maza.
Shi aka fi yabawa.
Yawwa, a koda yaushe ina alfahari da ubangidana Umaru, wato na sama. Ina matuƙar alfahari da shi.
Masha Allah.
Ko a yanzu ko a yau, duk wanda zai tambaye ni waye ubangidanka, zan faɗe shi.
To amma yanzu misali, duk wani nau'in takalmi idan mutum ya ga ya masa kyau ko kallo yake a TV ya gan shi a ƙafar wani, idan aka ce ka irinsa za ka iya yin irin shi?
Eh, insha Allahu,
Ba wani nau'in takalmi da ba za ka yi shi ba.
insha Allahu, ba takalmin da ba za a yi ba.
Bayan ɗinkin, bayan sabon takalmi da kake yi, kana gyara irin mutum ya kawo wani ya ce a canza masa saman ko a canza masa ƙasan ko a ɗinke masa, kana yi?
Eh, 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 ana yi.
To bari mu dawo kan waccan tambayar na maganar yara.
Eh,
Ana kawo maka yara kana ɗauka?
Yawwa, gaskiya ina ɗauka, amma kuma da na ɗau mutum biyu a yarana gaskiya ban kuma ɗauka ba, wanda kullum za a zo a tambaye ni.
Iya mutum biyu tun da ka buɗe shagonka har zuwa ka yanzu ka ɗauka.
Yawwa, eh, gaskiya iya mutum biyu ne, iya mutum biyu na ɗauka.
Har yanzu suna nan ko ka sallame su?
Eh, gaskiya suna nan, suna nan.
To za ka ga akwai irin ƙalubale na idan mutum ya ɗauki yaro haka kawai uwa sai ta aiko ta ce wai yaro ya zo za ta aike shi. Ko kuma shi yaron maybe ya shiryo yawonsa sai ce maka an ce ƙarfe kaza ya je za a aike shi.
Eh, eh,
Wa'innan yaran da ka ɗauka mutum biyu, ka ci karo da wannan ƙalubalen?
gaskiya sosai ƙwarai da gaske.
Na.
Dan abun nan yana mugun ɓata min rai.
To.
Idan kana koya wa yaro abu, wasa da shiririta yana shiga ciki.
Na. Na.
Wanda ni na yi kuma sai na ga tunda na yi ba komai na iya ba, kuma na zo abubuwan suka dinga zuwan min, yawwa, ina wasa wanda eh, misali ba ina ba na in za ki tuna ai na faɗa miki in ubangidana yana aiki kawai zan nuna mai bana abun nan bana gani.
Da ka ga ka yi wasa da shiriritan ko kuwa me? Na'am, na'am.
To akwai abubuwa da dama waɗanda tsintarsu ya bani wahala. Matuƙa matuƙa ƙwarai da gaske ya ban wahala. Wanda idan na tashi sai na je na tambaye shi, ko kuma na ga wani ya yi sannan zan tsaya, dole sai na riƙe sannan zan tafi. Wannan abun ya bani wahala sosai saboda ban tsaya na gani ba.
Na.
To amma duk abin da ka yi dole an ce za a yi maka.
Ka tuno kenan wannan fitinar da suke kenan, kana tuna abin da kai wa ubangidanka kenan.
Yawwa, duk abin da ka yi za a yi maka. To amma kuma ai kowa da tunaninsa da basirarsa.
Haka.
Tunda yaro ne yanzu za ka yi mai abu, kamun anjima ka ce yi kaza zai tambaye ka ya ka yi. Kuma ba komai ne zai jawo wannan ba sai irin kira. Yaro yana cikin aiki, yawwa, sai uwa ta kira shi ta ce masa ya zo ana kiransa.
Kiran da ake musu a gida.
To kin ga yaro kana wannan kana wannan, wataran ma ko ba ita ce ta aiko shi ba zai ce ana kiransa ne.
Yaran zaunar da su wai kuke yi idan kuna yi su dinga kalla kana musu bayani in aka yi kaza kaza zai bayar, ko kuwa a'a kawai zuba maka ido suke yi, duk abin da kai suna gani sai ka ba su ka ce su kwatanta?
Eh, eh to gaskiya ba matakin nan nake bi ba. Ni matakin da nake bi guda ɗaya ne, ba zan ma ce ma zo ka gani ba. Ba zan ma ce ma zo ka gani ba. Kawai ina gwada su ne ta hanyar zan ma shiru ina aikin in gani ina hankalinka ya tafi. Saboda ka gane inda yaro ya dosa.
Na.
Idan ka ce yaro zai koya abu za ka tilasta shi ta hanyar da kai kake so ba shi yake so ba.
Na.
To ko ya iya ba zai yi amfani da wannan abun ba tunda ai ba son ransa ba ne ba.
Haka.
Ina amfani ne da abin da ya faru da ni. So in ina aikin nan na ga hankalin yaro ya karkata can, to zan ce masa yi abu kaza.
Ba tare da kawai abun zan yi ba, ba ma abun muke yi ba, zan ce mai yi abu kaza da ko abu ka yi kaza.
To amma yara da ake kawo ake ɗauka aiki, biyan ku ake a kawo kuɗi a ce ga kuɗi, kun ƙidaye wani kuɗi da za a kawo ku ɗau yaro, ko ku kyauta kuke ɗaukan yara, ko kuwa sai bayan yaro ya gama iya ne ake sallama ku a ce ga kuɗin da kuka koya masa aiki?
Eh to, mutane suna tambayar wannan. Mutum ne zai zo ya ganka kana aiki ko ka masa aiki ya ji daɗi. Zai tambaye ka ko kana ɗaukan yaro ne? To kin ga in ka ce mai eh, zai tambaye ka to ya tsarin naka yake. Kin san wasu akwai waɗanda za su yi form su baka ka je ka cike. Akwai kuma wanda za su ce kaza ne, ka ba su wannan kuɗi. Kamar in ce 15,000 nake koyarwa, za su tambaye ka wata nawa ne ko shekara nawa yaro ya iya. To kai kuma irin naka aikin za ka iya auna, duk da dai baka san basirar yaro ba, za ka iya aunawa ka ce nan da wata 3 na iya.
Yanzu kai kana ana biyan ka in ka ɗau yaro ko ba ka biya ko ba a biyan ka?
Eh, gaskiya ana biya, to amma ban dai fara karɓar irin wa'annan na biyan ba.
Su wanda suke ƙarƙashin ka yanzu ba su biya ka ba ka ɗauke su aiki.
Ba biya su.
Amma nan gaba duk wanda za ka ɗauke shi aiki sai ya biya ka kenan.
Insha Allah.
Daga farkon fara sana'ar ka da ka san kai yanzu shagon ka ne zuwa kawo yanzu, wani ƙalubale ka fuskanta da ba za ka taɓa manta da shi ba?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale na abokanai. Wanda duk wanda zai yi kasuwanci gaskiya, ko in ce sana'a, yana yaro a lokacin, dole za ka fuskanci wannan ƙalubalen tunda kai ma da wasa a ranka kuma ga wasan abokanai. To a lokacin ba jarin da za a zuba wannan kaya ne aiki. Wanda duk wanda ya zo za a ce ga kaya, ga abu kaza kana da shi za ka yi. To sai na je na titsiye yata, na titsiye ta, na sa mata kuka, jari nake so kawai a je a siyo min abu tunda baba ya sa an gyara min shago na, gashi gashi. Ta ce to ba matsala, in yi haƙuri an kusa albashi. Kullum sai na kira ta, kullum sai na kira ta ko in sa a kira ta. To nan dai Allah ya kawo wannan lokaci ta ɗau albashi. Ta je muka je aka sai min injin guga, aka sai min abun nan, abubuwa dai komai duk abin da na faɗa aka siya. A lokacin gaskiya na yi taking serious aiki sosai.
Tunda kaga ta sa kuɗinta ta sai bai kamata ka bari kuɗi ya narke.
To amma daga baya da abokanai suka shigo rayuwata a lokacin. So gaskiya wasa ya shiga, ta ji ba daɗi saboda komai ya zo ina a zo a tambaye ni ina abu kaza babu. An tafi an je an yi wasa, an yi menene, an Kakkashe kuɗi.
An kakkashe kuɗi.
Na dawo. To da ta zuce a lokacin, ta ɗauke inji aka siyar, ta ɗauke keken ɗinki aka siyar. To gaskiya wannan abu ba zan ce komai a kansa ba saboda a lokacin na shiga wani yanayi sosai wanda ni ba wai ni ne a yanayin ba, ita da na sa ta yi wannan abu. Gaskiya wannan babban ƙalubale ne da nake tuna da shi ko da yaushe.
Yanzu idan mutum zai fara sana'ar takalma, da me da me ake buƙata wanda idan ya haɗa su, ya haɗa kayan yin takalma?
To abu na farko dai, mutum in ya koya ba wai a lallai ya ce a lokacin zai mallaki wayannan abubuwa
A ƙaddara akwai kuɗin da za a haɗa masa wannan jarin bayan ya je ya koya, da me da me za a nema?
Kin ga abu na farko za a nemi injin gugar takalmi. Dan shi ne ma babba jigon.
Ɗaya kenan.
Keken ɗinki, akwai stamfi, ma'ana irin logon nan, logon ka na takalmi, sunan kamfani. Yawwa, idan da gaske ka ɗau abin kenan. Sannan in za ka yi kayan kamar aiki na ɗinkin takalmi da abu, su ma wa'annan za ka mallake su. Saboda duk abin da babu ka da shi a cikin wannan abu, tafiya taka gaskiya ba za ta yiwu ba. Tunda zirga-zirgar kasuwa, sai na je nan an mun, na ɗau nan an je an mun abu kaza. In ka mallaki wayannan abubuwan, insha Allah babu wani abu da za ka Nema.
nema. Yanzu kai duk wayannan abubuwan da ka lissafa kana da su?
Alhamdulillah.
Kana da almakashin yanka, na ga da almakashi ma kuke yankawa.
Komai.
Bayan ƙalubale, wacce nasara ce zaka ce jigo ce tun da ka fara harkar takalmi zuwa ka yanzu ba za ka taɓa manta da ita ba?
Babban nasara dai guda ɗaya da ban taɓa zuwa gun wani na nemi abu ba.
Masha Allah.
Ban taɓa zuwa gun wani na ce ga abu ina buƙata yi mun. Kin ga wannan ma ai tana ɗaya daga cikin nasara.
Sosai sosai.
Sannan duk wani abu wanda nake da buƙata, da wannan sana'ar da ita zan yi wannan abu in mallake shi.
Yanzu idan ka yi takalman nan, Ɗai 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 waɗanda mutane suka kawo maka kuɗi kai musu kake rarratayewa, wanda idan mutane sun zo sun gani, ko kuwa kana yi ka zuba kuɗinka ka yi ka je ka sarar da shi a kasuwa, ko kuwa idan ka zuba kuɗin naka ma sun yi su suke zuwa su sara a gurinka?
Muna yi sosai. Wanda 'yan sari gaskiya ana samu. Daga garuruwa Maiduguri, Nijar, su duk dai wani gari dai da kika sani da wayanda dai suke na kusa. Gaskiya takalma na sun jajje suna zuwa. Sannan kuma ba mu fiye yi muna ratayewa ba. Saboda kin san takalmi ka ajiye shi ƙura da abu in ba waje ya samu mai kyau wanda ba kullum zaka goge shi ba. Tunda ni gaskiya bana ƙaramin takalmi. Na fi yin manyan takalma. Bana ƙaramin takalmi saboda kamun a zo ƙaramin ya burge mutum, manyan ne za su burge shi.
A ƙarshe lokacinmu ya ƙare. Wanne shawara zaka ba matasa 'yan uwanka akan su daina sana'a, su daina zaman banza, su nemi sana'a duk ƙanƙantarsa, duba da cewa a cikin bayaninka ka yi mana maganar cewa abokai sun taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar jarinka kafin a daɗa tada shi? To na tabbata wa'annan abokai da suka taka muhimmiyar rawa maybe su ma 'yan zaman banzan ne, sun shigo cikin rayuwarka sun ga kana samu, aka fita aka dinga kakkashe kuɗi. To wanne kira za ka yi ga matasa 'yan uwanka wanda su za su tashi su ma su nemi na kansu, in ma kashe kuɗin ne su je su kashe nasu?
Babbar shawarar da zan ba 'yan uwana matasa, a duk lokacin da ka tsinci kanka a wani hali na rayuwa, kawai ka fuskanci Ubangiji, saboda shi ne kaɗai mafitarka. Sannan kar ka sa zuciyarka cewar wai wani ne zai maka. Wannan wani abu ne daban wanda ka ɗauko shi akan tafarki mara yiwuwa. Saboda duk wanda zai maka wata rana sai ya nuna ya gaza. Ka sa wa zuciyarka Allah ne zai baka, kuma kai ma ka miƙe tsau da ƙafa kan cewar idan fa ka nema Allah zai taimake ka.
Gaskiya ne. To muna godiya dai da aka samu dama aka shiga wannan shiri na sansanin matasa. Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin summa amin.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na sansanin matasa. A madadin bakon namu da muka kasance da shi, Adamu Lawal Adam, sai ni da na gabatar da shirin, Habiba Usman Yar Mama Sheka, nake cewa ku tara da mu a wani makon domin jin wannan bako za mu zo muku da shi. Salamu alaikum.